Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, mun saurari karatu daga bakin Dr. Aliyu Adam Aliyu kenan, wanda aka fi sani da Malam Babangida, wanda ya yi bayani akan fadlus sahaba. Kuma wannan ya tuna mun da wani abu. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan." Duk wanda ka gana zagin sahabbai ko yana kira akan cewa wai a zo a haɗa kai da wasu, kaman musamman ma 'yan Shi'a, a cewa a zo a haɗa kai da su ko 'yan bidi'a, to gaskiya wannan bai ma san addini ba, bai san addini ba. Shi yasa a daidai wannan wajen, kafin Malam Musa ya zo, bari in isar da wani saƙo. Akwai abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan, musamman dangane da masu aƙidan da'awan Ƙur'ani zalla ko 'yan Ƙur'ani ƙarya, su ne na Masussuka tare da mutanensa. Asa ya fito da wani takarda ya karanta akan cewa wai ƙungiya ta yi ƙaransa, ko lauyoyin ƙungiya sun yi ƙaransa akan cewa wai yana kiran sunayen malamansu yana zagin su, saboda haka suka yi ƙaransa. To, ni na taɓa isar da wani saƙo wa al'ummar musulmi kuma wa malamanmu a ƙasan nan, suna ganin kaman abun wasa ne. Baya cikin aƙidan ahlus sunna, ba kuma tafiyan sunna ba ne wani malami idan ya bayyana ɗan bid'a, ku kasa tsayawa ku masa raddi, ku kare kanku da hujjoji, har ku fara isar wa mutane kaman kun gaza, kuna neman a yaƙar muku shi, ko ba za ku iya rigima da shi ba. Wannan rusa tafiyar sunna ne, kuma wannan ba manhajin ahlus sunna ba ne. Wannan ahlus sunna ba sa karan mutum akan karantarwa dai. Kowa ya san da'awar da yake da'awa ce ta bid'anci, bid'an ma mukaffira, bid'a mukaffira. Saboda haka akwai wani maganan da na Masussuka ya faɗa wa malamai a ƙasar nan da 'yan ƙungiya, ya ce musu zuwa za su yi a zauna, abubuwan da yake zargi a ƙaryata, ba a yi ƙaransa ba. To kaga a nan wajen Masussuka ya yi gaskiya amma maƙaryaci ne, kamar yadda shedan ya yi gaskiya amma shi menene? Amma maƙaryaci ne. Mafi girman kuskuren da ahlus sunna da su yi, mafi girman kuskuren da 'yan ƙungiya da su yi, shine su fara fahimtar da gama garin mutane akan shi ɗin wani hero ne wanda har ya wuce matakin da su ba za su iya zura zagin da yake musu ba, sai sun yi ƙaransa. To wannan shine mafi girman kuskuren da ahlus sunna su yi a Najeriya akan na Masussuka da magoya bayansa. Maganan ƙara ba mafita ba ne. Ya za ka yi kana malami, kana karantar da sunna, mutum aƙidar ku ba ɗaya ba, damuwarsa shine ya ga bayan aƙidar ka, ya ga bayan karantarwanka, kuma ka ce wai kai kana buƙatar sai ya daina zagin ka, wai yana zagin malamai, saboda haka da yi ƙaransa. To har annabi ya rasu, a ranar da ya rasu ma ana zagin sa. Wani irin sunna kuke karantarwa? Ya za a ce kana shugaban ƙungiya, kana iddi'a'in sunna, ka ce wai wanda yake ganin da'awan Qur'ani zalla, wanda yake ganin ba za a kafa hujja da hadisi ba, ka ce kai ba zai zage ka ba? In to in bai zage ka ba, zai zaga? Ya za ka ce ba zai zage ka ba? An ce ya zagi malam wane, ya zagi malam wane, ya zagi, to sai me in ya zage su? Dama kuna tsammanin ya yabe su ne? An ce ya ce ma malam wane tankuza, ya ce ma a'a, ko mahogani ya gaya masa, mu ba case mu ba ne wannan. Abin da yake case mu shine kawai na Masussuka ya taba addini, sai inda ƙarfin mu ya kare, kuma ba karansa za mu yi ba, dan bai fi ƙarfin mu da hujja ba, bai fi ƙarfin mu da hujja ba. An nemi ya zauna, yaƙi. An bi ta hukumance, yaƙi. Shikenan, kowa ya baza hajarsa, ku baza karantarwanku, amma maganan karansa, wasu lauyoyi wasu sun yi karansa, wannan ba mafita ba ne. Kuma wannan cin kafan sunna ne, duskurar da da'awar sunna ne, kuma bayani ne da yake gwada cewa ku ba za ku iya da'awar sunna ba, tunda ku tsoron zagi kuke ji, ku tsoron zagi kuke ji. Sheikh Jafar ya karanta da sunna, an zage shi, kai karewanta ma an harbe shi ne.
Albani ya karantar da sunna, an ɗaure shi ne. Ƙarewanta an harbe shi ne. Har yau akwai masu zagin sa. Yayi da 'yan ƙungiya, yayi da 'yan ɗariƙa, yayi da kowa ma, yayi da shi, yayi da United Nation ma. To sai kuma sai yaya? Sheikh Mahmud Gumi ya yi faɗa da biɗa ne, har ya rasu suna zagin sa. Kai, akwai wata magana da ya faɗa, ya ce wa 'yan izala, ya ce ai ya kamata ita kanta ƙungiyar ce ta izala ma a kau da ita, saboda wai ta ci karo da abin da Najeriya take mene, take tafiya akai. Saboda wai sun ce za su yi karansa saboda na zagin abin da ya ce to ai gaba ɗaya su sunan ƙungiyar su ma menene, bata cancanci zama a Najeriya ba. To alhamdulillah, dama mu ba 'yan ƙungiya bane. Damuwar mu shine a bar ƙungiya da ƙungiyanci, a kira mutane musulmai, ba 'yan izala ba. Ka san me ya faɗa? Sai ya ce musu su suna cewa yana zagin mutane, yana kaza, saboda haka yana zagin malaman su, ya kamata a kama shi. Sai ya ce ai ita kanta ƙungiyar da ta ce me Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ita kanta tana ƙoƙarin ta kawar da wani abu ne. Yace kuma ga sakataren ƙungiyar ya fassara menene ma'anan, me aikin su. Sai ya danna maganansa, sai ya ce mene? Sai ya ce gashi ya ce da babban manufarsu shine su kawar da biɗa, shine su kawar da ɗariƙa a ƙasar ne. Ce to ai kenan suna so su kawar da ɗariƙa, saboda haka ya kamata su ma gwamnatin ƙasar nan ta dakatar da su. Ka ji shi umi ko? To shi ya bar ɗariƙan ne ko ya manta ne? Ya kamata a tuna masa. Me ya faɗa kan yan ɗariƙa? Me ya faɗa kan su? Shine to amma muhallin shahid, abinda nake so a gane shine, shin waye wanda ya kafa ƙungiyar nan ne kam? Ba Sama'ila Idris bane? Sheikh Sama'ila Idris, ko ka san abinda baka sani ba kai na masussuka da kake cewa 'yan izala ne suka fara zagi, ba su suka fara zagi ba. Mu ba 'yan izala bane, ka sani. Mun yi wa izala saki 700, har abada ba mu ba ita. Amma kuma dole idan kai sharri, kai ƙarya, mu tuna maka. 'Yan izala ba su ne suka fitar da zagin mutane a Najeriya ba. Asalin zagin mutane, wanda ya fara koya wa mutane zagi a ƙasan nan, shehun garin nan ne wanda ya mutu. Yawa, saboda shi ne fara zagin Mahmud Gumi, har Mahmud Gumi ya rasu bai taɓa tanka masa ba. Sheikh Sama'ila Idris da ya kafa ƙungiyar Izala, har ya rasu tsohon garin nan yana ce masa Sama'ila Iblis. Har ya mutu, har ya daina magana, ya koma summun bukumun umuyun. Shi Sama'ila Iblis yake ce masa. Ta ma Sama'ila Idris ya kula shi? Sai ya ce bari ya daina karantar da sunnan ko bari ya je ya karansa? La, kawai ya san menene, tunda yana illata shi akan mene, akan aqidarsa, shikenan magana ya ƙare. To abin da ya kamata ku tuna shine, shi fa wanda ya kafa kungiyan har ya rasu, wayannan Sama'ila Iblis shugaban su, shehu na garin nan da ya mutu, cewa Sama'ila Iblis yake gaya masa, amma bai fasa karantarwa ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma wa da shi da Sama'ila Idris, waye rayuwarsa tafi kyau? Ka faɗa. Wallahi Sheikh Sama'ila Idris rayuwarsa ta fi ta tsohon da ya mutu a garin nan kyau, wallahi, gaba da baya wallahi. To mafi girman kuskure da ahlus sunna za su yi shine su yi karan na masussuka. Ni na faɗi wannan magana, ba maganan ƙara, a bari kawai. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kawai shine. Saboda haka saƙon da nake so in isar anan, maganan da yake akan cewa 'yan izala ne suka fara zagi, ba 'yan izala ne suka fara zagi ba. 'Yan izala ne suka fara raba masallatai ya ƙarya ne, ba su suka fara raba masallatai da mutane ba. 'Yan ɗariƙa tun kafin bayyanan 'yan izala, 'yan ɗariƙa suna raba masallatayyansu da na 'yan gargajiya. Ba sa bin 'yan ƙadiriya sallah so da yawansu. Ka koma kuma ka je ka bincika, ka je ka zo garin nan, kafin a kafa masallacin ina, masallacin izala, masallacin fada mutane suke sallah. Waye wanda ya fara zuwa tsakanin masallacin fada da masallacin shehun garin na akwai nisa ne? Me yasa ba dai gangaro fada ya zo yi sallah ba? Shi ya fara raba kan mutane, yayi nashi. Tsakanin masallacinsa da masallacin ajiya a garin Bauchi ba nisa, shi ya fara raba kan mutane, yayi nashi. Saboda haka kai na masussuka baka da adalci, baka jin tsoron Allah, baka da adalci, baka jin tsoron Allah kai. Saboda haka aqidar mu, matafiyar magabatan mu, aqidan ahlus sunna shine ba sa karan wani wai saboda yafi ƙarfin su. Kenan fa kaman ƙungiyar izala nuni take yi akan cewa na masussuka yafi ƙarfin ta, ya sha kanta. Yawa, eh mana, haka ne mana malam. Yawa, mun kira shi muƙabala ya ƙi amsawa.
Sheikh Baffa Hotoro ya kira shi, ya ƙi amsawa. Sheikh Malam Lawan Triumph ya kira shi, ya ƙi amsawa. An je akan cewa a kai shi gaban sarki a zauna da shi, ya zille ya gudu. Shikenan, ku rabu da shi, ku ci gaba da karantarwa kawai. Amma me na karansa? Idan yayi laifi, gwamnatin da ya kamata ya mata laifi ta neme shi, ita ta neme shi da kanta. Amma ba ku gwada wa duniya da awam ɗin gari cewa ya zama hero ba, ya fi ƙarfinku. Wallahi tallahi za ku rusa sunna wallahi. Shine Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Ahmad bin Hanbal, taron dangi aka masa, taron dangi yan biɗa suka masa, da malamansu da shugaban ƙasa da gwamnoni da kowa a kansa yawa, amma bai fasa abin da yake kai ba, bai fasa ba. Saboda haka wannan saƙo ne ta kaiwa na masussuka, ta kaiwa manasussuka akan sharrinsa, ta kuma kaiwa jagororin ƙungiya akan cewa wallahi su gyara wannan abu. Wannan matsala zai jawo tafiyar sunna ba ƙarami ba. Kar ku manta fa, akwai fa mutane a ƙauye waɗanda karantarwa yake wayar musu da kai. A lokacin da kuka koma kuka fitar da wani al'amari wanda zai gwada kun gaza, ba ku da hujja sai ƙara, to kun kashe kanku. Ba abin da aka kai da matakinmu da 'yan ɗariƙa ba kenan, sai ƙaran mu suke yi ba, ba hujja ne ya ƙare ba. To za ka ce ƙungiya wai saboda ana zagin malamanta, to dama ka fito da awa dan menene? Dan a shafa maka mai, a maka hoda, sai ka koma ɗakin matanka ka kwanta. Eh mana, ai tun da ka fito mutum ya ce bai yarda da hadisin Annabi ba, kai kana so ka tabbatar, wallahi sai ya zage ka. Tun da ka fito mutum ne ya ce maka bai yarda ba, shi Shehu Tijjani yana gaba da kowa, kai ka ce a'a, Annabi ke gaba da kowa, ko baka yarda da Shehu Tijjani ba, to dole sai ya zage ka. To fa ma baluka da yan Shi'a, fa ma baluka da yan Shi'a. So saboda haka ya ƴan uwa, wannan matsala ce da ya kamata Ahlus Sunna su gyara ta. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa. Ahlus Sunna ba sa haɗa kai da kowa. Ahlus Sunna ba sa ta'amuli da yan biɗa, musamman wanda ya kasance bid'ansa mukaffira ce. Dan idan mutum ya zama yana biɗa mukaffira kuma makhfiya, a ɓoye, to shi da lamarinsa. Idan ya kasance yana biɗa mukaffira kuma jahariya, biɗa ce mukaffira kuma na yaɗa ta kamar yadda na masu suka yake, to babu alaka tsakanin mu da shi da ya wuce kawai kura ta ci kure na karantarwa. Yawa, ka san bakin munafiki ne in ya tashi yin magana. Yawa, ya san inda yake makalewa, ya san inda yake makalewa. Saboda haka dole ne mutane su yi hattara da yanayinsa, kuma dole ka san inda zaka dinga shigansa a matsayinka na malami. Yawa, yayi ta cune, yayi ta ƙoƙarin yayi cune wa Ahlus Sunna kan cewa su yan ta'adda ne, alalin aqidar su ita ce asalin aqidar ta'addanci a Najeriya. Aqidar Mai Tatsi ne da akan ta aka fara yaki na addini a Najeriya, kowa ya san wannan. Kuma Mai Tatsi ne madumar wa arne mai gidansu ne. In kana neman wannan bayanin, ka ɗauki maganan da Sheikh Ismail Kashine yayi. Ya fito yayi magana kan cewa su ba su yadda ba, abin da aka yi wa madumarwa zalunci ne. Ya faɗi wannan maganan a lara asil mala, sai da ya ga data kwaɓe masa da gwamnatin Najeriya kafin ya fito ya janye magana. Asalin abin da ke ransa ne, yanzu tsoron hukuma ne sa ya janye. Aqidarsa ce wannan, ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka na masussuka, in zaka hau sama ka faɗo akan kai ba ɗan Mai Tatsina ba ne, kai ɗan Tatsina ne. Kai ba ɗan Kala Kato ba ne, kai ɗan Kala Kato ne. Yawa, kawai modernizing ɗin zamani ne ta sa kawai kuka canja wa abun riga. Wannan kenan. Saboda haka ya ƴan uwa, ba mu ba ƴan Shi'a, kowa ya je ya riƙe aƙidarsa, amma za mu karantar. Amma mu aƙidar mu ta Ahlus Sunna akan karantarwa dai, akan karantarwa ba ma karanka, sai dai hujjanka tafi sheka kawai, ba za mu yi karanka ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, ka yi haƙuri sai mun gama tukunna. Malami na gaba shine Malam Musa Abdulhamid, barista.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.